Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wannan saƙon ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan saƙon tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari saƙon tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi-ɗuminsu wanda ya kamata a ce mai sauraro a halin yanzu in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Inda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, a yanzu haka burinka a kodayaushe shine ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma mu ce waɗannan ƙasashen na AES, burinka a kodayaushe shine su ci gaba, domin a halin yanzu mutane da yawa suna gaskata zaton cewa nan da wasu shekaru ƙasashen za su ba da mamaki, domin irin ci gaban da za su samu ba za a iya kwatanta shi ba, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin yadda ƙasashen a yanzu haka suke fafutuka wajen kafa ƙasar tasu. Haka zalika kuma suke fafutuka wajen ganin cewa ƙungiyarsu ta AES ta ci gaba. Kuma a halin yanzu wannan ƙungiya tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma ta kare mutuncin ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa? Domin a yanzu haka ga cikakkun labaran ka saurara, domin ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da sharhin jaridun mako, labarai da dumi-dumin su waɗanda jaridu suka wallafo a cikin sati, labarai na cikin gida da kuma na ƙasashen ƙetare. Bari mu soma da jaridar Le Courrier, wadda ta bugo hoton wasu tsohon shugabanni guda biyu, wanda ta ce lalle waɗannan sun yi wani abu kama tun daga ranar 26 ga watan Juye 2023. Wato waɗannan tsohon shugabannin ya kamata a ce sun an taka rawar ganin sun yi bayani dalla-dalla zuwa ga al'ummar ƙasa akan abubuwan da yanzu haka ya kamata su hito su yi bayani ga al'umma don kowa ya san halin da ake ciki. Jaridar ta ci gaba tana cewa irin hakan shine watakila zai kawo haske ga 'yan ƙasa, musamman ga wannan gwamnati na kwamitin koli na ceton ƙasa na sojoji da ake kira CNSP. Ita ko jaridar L'Actualité, wato ita ma ta bugo babban hoton wato shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, wanda ta ce gwarzon namiji tun daga ranar 26 ga watan Yuni 2023, wanda ya sadaukar da kanshi ganin an dawo da martabar Wannan ƙasa tamu ta Nijar. Shugaban wanda yanzu haka yake ci gaba da nuna kishi da kishin ƙasa na ƙwato duk wani haƙƙin ƙasar Nijar da aka danne a baya, inda ta kamanta shi da wato wasu shugabanni da suka wuce, musamman na kwamitin CMS na sojoji. Jaridar ta kuma kira ga 'yan Nijar mu jinjina ma wannan jangwarzon namiji namu, ba ma ƙasar Nijar ɗaya ba, har da ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Inda jaridar ta ce yanzu dai a halin yanzu ba wani gwarzo da ya kamata a jinjina ma illa shugaban kwamitin sojoji na ceton ƙasa CNSP, dangance da irin fafatuka da suke nan gayi na samo labarai, ko mu ce twatso labarai iri-iri na irin wato su burutsun da ake yi da kulla sheri da makarkashiya da aka yi, kuma suna gano duk masu irin wannan zagon ƙasa. Haka zalika jaridar ta kuma yi magana kan wato cewa irin wannan matakai da shugaban ƙasar yake ɗaukawa na nuna ba sani ba sabo na dawo da martabar ƙasar Nijar. Yanzu dai gwamnan jihar Dosso da na Zinder da kuma DG na Niger Telecom duka suna cikin abubuwan da shugaba ya maida ma hankali na ganin duk wannan ƙasa ta Nijar sai mai aiki. Jaridar Le Nouveau Républicain ayat tambaya ta aje akan wannan kudurin doka da shugaban ƙasa sanya ma hannu, wanda ke magana bisa kan ɗaukar takardar izinin shigowa ƙasar Nijar da kuma irin zaman da za ka yi cikin wannan ƙasa ta Nijar. Inda ta ce wannan mataki ya zo daidai ga 'yan ƙasar Nijar abin da suke jira kenan. Da haka lalle yanzu 'yan ƙasa sun shaida cewa ƙasarsu ta ɗau tafarki da hanya madaidaiciya ta dawo da duk wani mutunci da martaba na ƙasar da ya zube a baya. Domin d'aujourd'hui ɗai sashen kuma wato maganar kasafin kuɗi na shekara ta 2025 wanda jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta bugu, inda ta yi tuni ranar 31 ga watan Disamba 2024, inda ta ce taron majalisar ministoci ya yi magana kan ayar doka ta kasafin kuɗi da ake kira Loi de Finance, inda ta ce wato inda aka ƙayyade kasafin kuɗin shekarar bana ta 2025 wanda ya kai wato miliyar 3,000 na kuɗin sefa, da ya hau sama da shekara ta 2024. Shi dai wannan kasafin kuɗi wanda za a ayyuka da dama a cikin shi, musamman za a tattara waɗannan kuɗaɗe na daga arziki na cikin gida ta hanyar haraji da sauransu da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da makamantan hakan. Jaridun sun kuma taɓo batun wato yadda a baya aka ga ana ɗaukar wasu gidaje na haya don ma'aikatan gwamnati, wanda jaridar ta ce wannan almubazaranci ne da dukiyar ƙasa, za a ɓata dukiyar cikin hanyar da ba daidai ba. Wannan karo waɗannan hukumomi duk sun ɗauki matakan ganin bayan wannan, wato duk wani abin da ya shafi barazana ko batakar da dukiyar ƙasa, to za su share shi su maishe shi gehe, kowa ya dawo kan aiki da doka da oda tare da kare wannan tattalin arzikin ƙasarmu ta Nijar, inda aka ga gidaje ko mu ce gine-gine da dama ake ɗauka da sunan gwamnati, sai ana kashe mu raba cikin wannan al'amari, da kuma irin ɗimbin manyan kuɗaɗen da ake sa wajen ɗaukar hayar waɗannan gidaje. Jaridun sun kuma kawo amsar da wato shugaban ƙasar Burkina Faso Kapitan Ibrahim Traore ya baiwa shugaban ƙasar Faransa yayin wata hitowa da ya yi a wani jawabi da ya yi. Wato shugaban ƙasar Burkina Faso da yawun shugabannin ƙasashen AES, inda ya yi kaca-kaca da wato shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ta hanyar gaya mai gaskiya. Shugaban Kapitan Ibrahim Traore ya yi bayani dalla-dalla ta hanyar wannan jawabi na Emmanuel Macron, inda ya ce mai na gaba ya yi gaba, su can su ci gaba da wannan sabbatu nasu, don yanzu an ɗauki jawabin su tamkar wani sabbatu na wanda abu ya sulluɓe ma. Ibrahim Traore wato da yawun takwarorinsa guda biyu na Mali da na Niger ya baiwa wannan shugaban ƙasa na Faransa amsa yadda ya kamata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda mutane da yawa suka fito suke ta maganganu akan yadda ƙasar jamhuriyar Nijar Ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suke kula da al'amuran ƙasashensu, tamkar za mu iya cewa Hassan da Usaini ne da Gambo. Wasu da yawa a yanzu haka babban burinsu shi ne su ga cewa sun durƙusar da ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da na ƙasar Mali da na ƙasar Burkina Faso. Sai dai a halin yanzu kuma maganganun da muke muku su ne ana samun ci gaba wanda ya kamata a ce kowanne ɗan ƙasa yana alfahari da shugaban ƙasar tasa, domin a halin yanzu suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa duk wanda ya fito ya ci mutuncin shugaban ƙasarsu sai iya inda ƙarfinsu ya ƙare, domin za su fito su yi mai ca. Haka zalika idan ta duka ne kama su dake shi, haka zalika idan kuma na martani ne su mayar mai da martani. Haka dai mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan mulki na ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.